Darajar da Allah ya bashi, ko dan sanin Alqur'ani, ko dan sanin ilimi, ko saboda ibada, Allah ya dube shi ya ce masa to cikin abu kaza da na riga na ce ai kana ya ce maka bari, ko ku abin da ban ce ai ba kai ka riƙe. Allah bai taɓa yin haka ba. Duk mutumin da ka gani yana da ilimi ko yana da Alqur'ani yana saban Allah, kar ka taɓa yadda cewa wannan mutum daga Allah ya samu sauƙin, kafircinsa ne kawai ya ke dan kawai ya fi ƙarfinsa. Allah baya soke amari ko nahayi, in ya riga ya rubuta sai dai abu kawai. Da Allah zai dakatar da amru da nahayi, da ya dakatar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka gani fa a kasuwa manzon Allah ya je yana isar da aike da Allah ya ce masa qum fa anzir, tashi kai wa'azi ya Muhammadu. Wallahi har kasuwa ya je yana wa'azi, aka ɗauki sanda, aka ɗauki dutse, ana jifansa a kasuwar. Yana cewa Allah ya ce ku kaza, Allah ya ce ku bar kaza. Masu jifa na jifa, masu duka na duka. Wani ya ɗauko wani gungureren itace, in manzo Allah duk kwararan da manzo Allah ya ba kasuwar shi ko na zungurin sa, ya zunguri bayansa, ya zunguri ƙeyarsa, ya zunguri kafarsa, amma manzo Allah kawai waiwaya ya ce waye a bayana. Ashe wannan wahala da Allah zai rage wa wani bawan Allah amarin sa ya ce a bari, to ai nan sai Ubangiji ya ce kai abin nan ya isa ka bar haka ya Muhammadu, sai ya ce da shi ma yayi. Ka gani? A nan ne wani mutum ya zo ya gani a kasuwar, da ya leko ya ga abin da ake manzo Allah, duk duniyar manzo Allah, saboda jifa da ake mar, jini na ta kwarara a ƙasa yana bin. Amma abin da yake faɗa bai fasa ba, ya waiwaya ya ga waɗanda suke bayan ma bai waiwaya su ba, illa abin da Allah ne ya faɗa shi yake faɗa. Sai wani bawan Allah yake wai shin wane ne ake wannan abin ne? Ni ina ganin mutumin nan mai kyakkyawar sura amma ne haka. Sai aka ce baka jin labarin wani maraya na abi dalin da ake faɗa? Yace ina jin labari. Aka ce ai shine wannan. Me yake yi? Aka ce zuwa iya ce abin da muke yi ɗin nan tun na gadon iyayenmu da kakanninmu, ya ce du haramun ne, shi kuma ya zo da nasa ya ce wai wannan abin shi za a yi, saboda haka ake mar haka, in ya juya ai ya daina. Sai ce yanzu saboda wannan ake mar? Yace eh. Sai kewaya kewaya sai ta rinka manzo Allah yana tafiya, da ya je sai ya same shi a gabansa, da ya same shi assalamu alaikum ya rasulullah, ya ce alaikum alaikum salam. Ya miƙa mar hannu sai gaisa, ya ce anta rasulullahi? Yace ana rasulullahi la fakara. Yace ni ne. Yace kai ne manzon da Allah ya koyi? Yace ni ne Allah ya aiko ni. Yace na faɗi wannan ba da alfahari ba. Da ya kama hannun manzo Allah ya riƙe sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Sai suka tafi tare. Daga ran nan imanin sa kenan. To ashe da Allah na sauke wani aiki dan mutanen suna shan wuyarsa ko dan ba su san abin da ya sauke manzo Allah. Dan haka wata ran wato shedan ya taba kullowa ya zama kyakkyawan mutum, sai ya samu wani wali yana ta ibada yana ta ibada. Malam ya zo ya gaishe shi sai ya ce kai ne wane? Yace eh ni ne. Duk iblis fa ya samu wali ya ce kai ne wani da nake jin labari? Yace eh. Yace madalla madalla. Yace to ni ka ganni nan mala'ika ne Allah ya aiko ni, ya ce cikin ibada kaza da kaza da kaza ya sauke ma da kaza da kaza, kai ka huta ka daina yin irin. Sai ce in ji Allah? Yace eh. Sai ce to ina zuwa. Malam da ya ɗauko sanda ya rantaba masa bai ƙara ganin sa ba. Yace dama na san shedan ne. Yace Allah bai taba rage wani cikin abin da ya riga yi amru da nahyi, sannan Allah ya rage, Allah bai taba yi ba. Jama'a kar a damu da iyaye da kakanni akan aikin saban Allah. Yan ubanka da uwarka masu bid'a ne, yan ka tashi bi sunnar Manzon Allah. Su da suke bid'an nan fa Allah fa bai ce su ba, barin sunnar kuma ba Allah ne umarce su ba. Saboda haka yanzu alal misali malamai in sun zama na kirki sauran jama'a na kirki ne, in malamai sun lalace sauran jama'a lalatattu ne. Allah ya kiyaye mu. To shikenan wato jama'a za mu yi addu'a nan dare yayi ƙwarai da gaske, gashi har 11 ma ya wuce. Allah ya ba mu albarka alqur'ani, Allah ya shirye mu kuma shirin addini. Alhamdulillah.
مكية واثنتان وخمسون آية. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. وتؤثر ويؤثرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بما ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To, yanzu wannan sura ga baki ɗayanta dama Ubangiji ya yi ta ne saboda nuna halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Ubangiji ya samar da shi cikin wannan wata mai darajar Rabiul Awwal. Saboda haka muka zaɓi mu fara karatun ta kanta, wato mun kafa dalili kenan akan abin da Allah ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji ya ce nun Allah alam bihi, abin da Allah yake nufi da wannan nuni Allah shine ya sani. Amma wani kalami Allah ya ce ya rantse da alƙalamin kudura. Mala'ika nan da ake kiransa mala'ika kalamu, wato ana dai jin ana cewa kalamu, shi kalamun nan alƙalami ne na kudurar Allah, amma ba alƙalami ne na itace ko na ƙarfe ko na wani kara da muke yi ba, a'a. Wato shi kalamu kansa mala'ika ne Allah ya halicce shi, sunan mala'ikan kenan. Saboda darajar mala'ikan, saboda ban gaskiyar mala'ikan, saboda tsoron Allah mala'ikan, Ubangiji ya ce ya rantse da wannan alƙalamin.
Wato wannan mala'ika, domin shi wannan mala'ika kalamu ɗin nan, yayin da Ubangiji ya halicce shi, sai kuma Ubangiji ya halicci lauhu. To shi da kansa lauhu shi kuma mala'ika ne, allo ne na Allah. To Allah nan na Allah mala'ika ne, shi kalamu kansa mala'ika ne. To yayin da Ubangiji ya halicci kalamu, ya halicci kuma lauhu, sai Ubangiji ya ce da wannan alƙalami na kudura shi mala'ikan nan, ya ce ya kalamu ukutub. Abinda Allah ya ce da alƙalamin kenan, ya ce ya mala'ika kalamu yi rubutu. Mala'ikan ya tsaya ya rasa abin da zai yi, ya ɗora bakinsa akan wannan allo na kudura. Shi Allah kansa an ce in an miƙe shi daga masharika zuwa magariba tafiya shekara 1000, to Allah ya wuce haka a girma. Mala'ikan ya ɗora bakinsa, Allah ya ce masa yi rubutu, ya rasa abin da zai rubuta. Saboda jin tsoron Allah ya ce da shi yi abu, shi ko bai san abin da zai ba, mala'ikan sai fashe, sai tsage biyu, saboda yana tsoron Allah kada ya masa azaba. Allah ya ce yi rubutu, amma shi ba yin abu sai abin da Allah ya ce. Gashi ko Allah bai ce rubuta kaza ba, gashi kuma yana tsoro kada ya jinkiri Allah ya masa azaba, saboda haka ya tsage biyu. Allahu akbar. Kun ji waɗanda suka san Allah kenan. Ba mu da Allah zai ce ayi kaza, ya faɗa wa annabi, ya kuma gaya annabi, ya kuma faɗa, har ya zo ga kanmu duk an tara ki gaba ɗaya. To ka ji mala'ika Allah ya gaya masa sau ɗaya, amma Allah bai ba shi hakikan abin da zai yi ba, saboda tsoron wannan sai ya fashi kar Allah ya masa azaba. Sai Ubangiji ya ce ya kalamu, ya ka zama haka? Yace Ubangiji ka ce in yi rubutu, amma ni ba ni yin abin da baka ce kaza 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 za ka yi ba, kada in yi abin da baka sa ni ba ya zama na saba maka, kar kuma ban yin ba shi ma na saba maka, saboda haka Allah ina jin tsoron ka ce min azaba, saboda haka na tsage. Allahu akbar. Allah da ikon sai ce to ya kalamu ukutun mata na ma yakun min la ilaha illa qiyamah. Yace kalam rubuta abin da yake mai kasancewa da wanda zai kasance daga yanzu har zuwa tashin kiyama, ka rubuce shi. Da alƙalamin ya sa bakinsa akan Allah, abin da ya fara rubutawa, abin da Allah ya ce masa ka rubuta, wato rahamati sabaqat gadabi, abin da ya fara ajewa kenan, cewa jin kan Allah ya riga azabarsa. Saboda haka duk abin da mutum ya yi na sako yana sa zuciya, in dai shi musulmi ne Allah zai magafara, sai dai in bai tuba ba. Saboda wannan kalma ita ce ta riga azaba. Da ya dinga rubutu, ya dinga rubutu, alƙalamin in ya kai su tsira ya dawo nan gefen, in ya kai ya dawo, in ya kai ya dawo, sai da rubuce abin da zai kasance daga ran nan har zuwa ranar tashin kiyama. A cikin rubutun nasa har da wannan taron da muka yi, har wannan fitilun da aka ajiye, da wannan rediyon, da maganar da muke, zaman da mutum zai ma bai daga bakin sa akan Allah ba sai da ya rubuta a gurin. Bakin abin da alƙalamin ku bai riga ya rubuta ba har tashin kiyama ba za a yi shi a duniyar nan ba. Jama'a kun ji irin tsarin Allah, ya riga ya gama komai da komai. Shine Ubangiji ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in. Komai wanda yake a duniyar nan da wanda za a lahira Allah bai baki ba sai da ya rubuce shi tsaf a cikin Lauhul Mahfuz, zartarwa kawai ake yi. Saboda haka aikin Allah sabanin namu. To wannan mala'ika shine Allah yake to ya rantse da irin bangaskiyar mala'ika, sannan kuma ya rantse da abin da ya rubuta, dan cikin rubutunsa daga farkon ɗora bakinsa har zuwa zamanin da ya ɗaga. Da ya rubuce Allah gaba ɗaya, Allah ya cika, ya ƙara abin da za a yi daga farkon duniya har zuwa tashar kiyama, yan aljanna su ga aljanna, yan wuta su ga wuta. Bai ɗaga ba sai da ya rubuce wannan bakinsa kakkaf, ba abin da za a ƙara, ba abin da ba za a yi ba. Sai ya ɗaga bakinsa kuma ya tsaya yana kuka, yana tsiyayar yau a bakinsa, wato shine tawadar, yana da bakin Ubangiji na rubuce Allah ya cika kuma gashi ba inda zan yi rubutu, ya ce bakin nan na umarce ka kai, shine kawai zartarwa ake. To wannan rubutun da ya riga yi ba a fasa ɗaya ba a ƙara ɗaya, saboda gaskiyar rubutun hakika ne, Allah ya ce shi ma ya rantsu da shi. Ka gani? To jawabin rantsuwa ku abin da yasa Allah ya yi rantsuwan nan, cewa mutanen Makka saboda yawan wa'azin manzon Allah da ture su akan abin da suke so da jawo su abin da suke ganin wuyar ba ta iya ba, sai ka ce da manzon Allah innaka lamajnun, kai dai Muhammadu, kai dai mahaukaci ne kai. Abin da suka gaya mar kenan. In yana karatu yana karatu, dan manzo Allah in ya so yin wa'azi, dama jijiyoyin da suke goshin sa malam sai su tashi ki rada rada, gumi ya dinga zuba kenan har ƙasa zai riƙa tsiyaya. Da haka suka ce innaka lamajnun, kai dai mahaukaci ne kai. To shine Allah ya rantse da alƙalamin kudura da kuma wannan shi ainihin a rubutun, ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Yace ni'imar da Allah ya baka ta karanta alqur'ani wallahi ba hauka ba ne. Allah ya rantse da kansa ya kusa da manzo Allah kan zargin da kafirai suke masa. Sannan ya ce wa innaka la ajran ghair mamnun. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ga mai ya ce inna laka, ka sani gare ka ya Muhammadu, zan biya ka hakikar abin da ka aikata na karanta alqur'ani da na tsawatar da mutane da na jan hankalinsu su samu gafara. Allah ya ce laka la ajran, hakika akwai lada gar mamnunin, ba wanda za a hana ba. In kai ibada ko misalin ƙwayar zarra, mutum yana dawowa kake sannuwa ne, Ubangiji sai ya sa a rubuta maka ladansa, ran tashin kiyama kuma sai ya biya ka. To manzo Allah ma Allah ya ga bare kuma mu. Sannan Ubangiji ya zai ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Kai Muhammadu, Ubangiji ya ce hakika kana kan al'ada wacce take babba, ba kowa zai iya ta ba. Irin al'ada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ita ce yau za mu karanta wacce Allah iya bai ita din.
Allah ce hakika kana bisa wata al'ada, wato wani hali naka mai kyau na jurewa da daurewa da aikata alheri da rahin sakai ya sharri. Yace al'adan ko wacce take babba ba kowa zai iya ta ba. Bayan ka bar duniya har tashi alƙiyama ba mai mai da ita. A baya da kai kuma daga yanzu har zuwa annabi Adam ba wanda ya al'ada irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda yake bai taba saka wanda ya bata masa ba, tunda yake ka bata masa ya ce ni ma bari in bata ma, bai taba yi ba. Ka hana shi kuma ya ce bari in rama, bai taba hana ba. Ko ka daina zuwa shi ko ya ji, ko ka daina bashi shi kuma ya baka, ka daina mar magana sannan ma zai so mai ma magana. Irin al'ada mai wuya kenan wacce mutum da ji ya san shi ba zai iya ba. To ka gani, amma yanda suke ce ma kai mahaukaci da irin nan fasa tubsiru wa yubsiruna, da sannu kai Muhammadu ka gani abin da kake na karatun alqur'anin nan hauka ne. Wa yubsiruna, su ko masu inkarin alqur'ani cewa waƙa ne, bokanci ne, hauka ne, tatsuniya ne, to kuma da sannu sa san wannan abin gaskiya ne ko ƙarya suka yi. Haka Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? To saboda haka yanzu za mu karanta wasu abubuwa daga cikin irin danganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa za mu fara. Domin mutum yana alfahari da addininsa, yana alfahari kuma da irin danganan da yake da shi. Wato danganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda ya faru, wato cewan wane dan wane, wane dan wane, wala kafirin minhu, wannan ba abu ne boyayye ba. Fa innahu nuqbatu bani Hashim, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙwaya ne na bani Hashim, daga nan ya kullo. Akwai kabila da ake ce musu bani Hashim, to manzo Allah asalin su ne. Wasu lalatu Quraish, sannan kuma shi tsatsan Qurayshawa ne. Wato wajen dangin mahaifiyarsa ana kiran su bani Hashim, wajen dangin mahaifinsa ana ce masu kuma Qurayshawa. To shi Hashim ɗin nan abin da ake kira Hashim, domin su baiwa dama al'ada su ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ce tun zamanin da shi asalin kakanninsa ba su shiga, domin su ba su cikin addinin musulunci, to suna kan al'ada, amma Allah ya musu kyauta saboda san mutane ne masu san baki da gaske. Saboda haka shi Hashimu ɗin nan ba sunansa asalinsa Hashimu ba, Laraba sun sa masa Hashimu saboda asalin kyautarsa, wato wai mai kare da kashi, sai ya sa a dafe raƙumi da kansa, zai sa ya kwankwaɗe kashin gaba ɗaya a dafe da naman da kashin a yi romo, baki in suna wucewa ce duk a kira su. To saboda haka Laraba suka sa masa Hashim, wato mai kare da yawa baki kashi su ci, ma'ana Hashimu kenan. Shine kaji Ubangiji yana yi amfani da wannan, domin shi Alqur'ani dama kaji an ce lisanin Arabiya, balaraban harshe ko. Wato shine Allah ya ce, wato lokacin da yake ba da labarin yadda aka halakar da wasu mutane, ya ce fakanu ka hashimil mutazil. To Hashimu ɗin nan da wannan Hashimu ma'anar su ɗaya ne. Hashimil mutazil nan rididdigaggen abu, wato lokacin da aka halakar da wasu kafirai aka zamar da su kamar ka samu kara ko kuma ka samu ciyawa ka sa kura da ka dandatse ta, haka Allah ya zamar da su. To haka shi bani Hashimu ɗin nan, shi Hashim zamanin baki ke ba abinci, ba su da daddare, ba su da rana, saboda albarkar wannan alherin Ubangiji ya fitar da manzo Allah ta jikin shi. Idan mutum na so zuriyarsa su samu daraja, su samu wata baiwa wacce babu irinta, to yawanta alheri ga wanda ya kamata ya bawa da wanda ma yana ganin bai kamata ba, da wanda ba shi ya zama dole da wanda bai zama ba. Shine matanka da ƴaƴanka da bayinka da kuma dabbobinka, wannan dole ne ka ba su, su riƙa ba su. Wanda kuma ba dole ba su ne kamar makota da matafiya da masu bara, to su ma su ba su. In kana haka fa za ka samu zuriya na kirki. Ka gani shi manzo Allah tsatsan su ne. Wa sharafil arabi wa azuhum nafaran min qibali abihi wa ummihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka lissafa Larabawa kabila daban, kabila wani ta Laraba, kabila wani ta Larabawa, to in ka dangana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ka kare darajar Laraba kenan. Dukkan dangin Laraba manzo Allah ya fi daraja. Sannan shine mafi daraja ta dangi kuma a ce wani dan wani, wani dan wani, domin shi tun daga Annabi Adamu aka ce da Ubangiji ya sa haskensa a jikin Annabi Adamu tun yana aljanna, mala'iku duk inda Adamu yayi suna bin sati, suna bin sati, wato zamanin hasken yana tsatsansa. Sannan sai ce Ubangiji wannan mala'iku da suke bina duk inda ne mai dalili? Yace akwai wani bawa na wanda yake zuriyanka ne, daga jikinka zai bulla, saboda shi na samar da duk abin da yake samamme, ba dan shi ba kai kanka ma da ban halice ka ba. Annabi Adam ya ce yanzu yana nan a jikina, ya ce yana nan a tsatsansa na ajiye. Yace to Ubangiji Allah ka dawo da shi gaba gare ni in san a gaba na yake. Sai Ubangiji ya ɗauko shi daga maɗauran wandan Adamu sai mai da shi goshinsa kuma. Sai mala'iku duk inda za a suna kallon goshin Adamu. Sai ce Ubangiji abin nan da yake mala'iku suke bi na saboda shi, ka dawo da shi ni ma in riƙa ganin sa. Ubangiji sai ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya sanya shi a yatsan annabi Adamu alaihi salatu wasalam, a yatsansa na tsakiya sai aka sa hasken manzo Allah nan. Lokacin lamarin yana alamar zarri, abin Allah ya san yadda hakikan lamarin yake zamanin nan. Sai ga yatsan yayi haske, sai ga kuma na biye da shi guda hudun nan, wato su ma duk sun ɗauki haske, amma hasken su bai karasa kamar wannan na babban yatsan ba. Allahu akbar. Zamanin nan sai na Adam ya ce to Ubangiji ka ce wannan na tsakiyar nan hasken Muhammad ne wanda yake zuriya ta ne, wanda ba dan shi ba da dukkan abin halitta ma ba kai shi ba.
Yace to waɗannan hudun fa wani hasken ne kuma? Sai Ubangiji ya ce to akwai sahabbansa waɗanda za su taimake shi jihadi a tabbatar da addinin da zan aike ke faɗa. Su ne sai na Abubakar Siddiq, sayyidina Umaru, sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali. Da su Allah ya nuna tun zamanin manzo Allah yana cikin aljanna. Adamu ma zamanin nan bai zo duniya bai zama mutum ba ma. Ka gani? Sannan shi ma aljanna yake, suran mutane ne da shi, amma kuma yana ci yana sha, amma ni'ima aljanna yake ci. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun a zamanin shi kuma annabi ne. Allahu akbar. Jama'a kun ji irin wannan daraja ta sayyidina Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu. Tun a zamanin nan Allah ya nuna Adamu su waɗannan mutane su ne mataimakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk mutumin da yake ƙaunar manzon Allah ya kaunaci sahabbansa. In za ka yi wa annabi salati dama shi yasa aka ce in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, ka ce wa ala ali Muhammadin. Mai salati mai kyau kenan, domin akwai salati wanda ake ce masa abtar, wanda za ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim kawai, to shine salati abtari. Amma wanda aka fi so mutum in zai wa annabi salati ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Wato su alayen nan na Muhammadu, yan uwansa da kuma dukkan musulmi kai musu addu'a mai kyau kenan. Saboda haka wanda yau musulmi addu'a kuma Allah zai maki kasa kayya. Jama'a mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ba dan shi ba fa Allah yake da bai yi duniya ba, da bai yi lahira ba. Ba dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, Ubangiji ya ce da ban halicci aljanna ba. Aljanna an yi ta saboda manzon Allah da masoyansa. Ba dan shi ba da ba halicci wuta ba. Wuta an halicce ta saboda makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk mutumin da baya ƙaunar manzon Allah to dan wuta ne. Saboda haka jama'a Allah ya ba mu ikon bin horon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ka gani sannan kuma wa min ahli Makkah min akrami biladillahi ala Allah wa ala ibadihi. Idan kana so ka sani a duniya wani gari ne wanda ya fi daraja duk gaba ɗaya, to cikin Makka kenan. Duk duniya ba wani gari da ya kai ambace shi mai daraja sai Makka. Bayan Makka kuma sai Madina. Dalilin da Makka ta zama ita tafi kowace daraja, ta samu abubuwa daban-daban. Na farkon su dai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine ya mata addu'a. Zamanin da yake cewa rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri dhi inda baytikal Muharram rabbana liyaqimu salata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkuruna. Kaga wannan addu'a duk duniya ba wani annabi da yawa garin sa addu'a wacce Allah ya karɓa kamar wacce Allah ya wa maka. Kaga yanzu haka mutum sai ya dinga tanadi, ya dinga tanadi, saboda Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, ya ce Allah na roƙe ka sanya son zuciya wato Maka ta zama dukkan musulmin duniya suna so su zo maka. Allah na roƙe ka wannan. Duk inda musulmi yake ji da daddare ne da rana ne, banda ije maka ba abin da ransa yake so. Yace Allah na roƙe ka wannan. Ubangiji ya ce na amsa maka ni kuma haka Ibrahim. Saboda haka yanzu kaga sai mutum ya zama dako zai yi, tallan ruwa zai yi, a ƙasa zai tafi, kuɗin sa ma sai ya kasa su biyu, ya ɗebe sauran saboda ƙaunar zuwa maka, malam ya biya ya je maka. Addu'ar Annabi Ibrahim kenan. To duk duniya ba wani gari mai daraja kamar ta. Akwai ɗakin Allah kuma a cikin garin wanda a duniya ba inda Allah ya taɓa ajiye ɗakin ko da minti ɗaya ya zauna sai nan cikin Maka ɗin. Bayan wannan kuma nan aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nan ne kuma asalin iyaye da kakanninsa a nan ciki. Banda Maka kuma duk duniya ba wani gari da Allah ya ambace shi a cikin Alƙur'ani. Daga Bakara har Nasi in kana karatu ba ka ji Allah ya faɗi sunan wani gari sunansa a ce da shi gashi gari kaza ne wannan ba, sai Makka. Ko da yake Ubangiji ya ambaci Madina inda Allah yake sa Yasriba, domin ita Madina tana da suna iri da yawa. Da can asalin ta sunanta Yasriba, amma da manzo Allah ya kaura daga Makka ya je sai hana, yasa aka yi hela a cikin Madina, ya ce daga yau Madina ta sauya, kar a ƙara ce mata Yasriba, sai dai a ce mata Taibatu. To daga nan sai ta koma Taiba kuma, sai aka daina kiranta Yasriba din, domin gari ne wanda yake da mutane suna shan wahala a cikinsa. Shi nan asalin zuriyar wajen mahaifiyar manzo Allah kenan, ƙasar Madina. Makka kuma zuriyar asalin iyayensa maza kenan. Saboda haka da iyaye dangin iyayensa maza suka tsananta mata gaba, sai kaura sai koma wajen dangin kuma na mata, nan ma bai tsira ba saboda abin da ya je da shi. Ashe dama ba shine ba a ƙauna ba, abin da yake faɗa ne ba a ƙauna. Saboda haka duk mutumin da zai faɗi gaskiya kar ya nemi wani farin jini ko soyayya, a ya nemi soyayya wajen Allah kawai. Kuma abin da zai faɗa ya tabbata gaskiya ya faɗa, bai faɗa dan ran wani ya daɗi ko dan wani ya so shi, bai faɗa dan Allah kawai. Ka gani, Allahu akbar. Domin Maka Allah ya ce duk duniya ita ce Ummul qura, uwar dukkan garuruwa, amma duk abin da yake kewayen Maka kuma komai girman gari, wato sunansa kewayen Maka unguwa ce kawai, kamar binni ne da kewayen birnin. Haka ita Maka ita ce asalin biranen duk duniyar nan, kuma dukkan kowane gari sunansa haulaha wa man haulaha Allah yake. Kun gani jama'a, saboda haka mun gode Allah da ya ba mu Makka, ya ba mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa wata ran yake faɗa ya ce bu'istu min khair quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min al-qarni allazi kuntu minhu. Manzon Allah ya ce an aiko ni, wato Ubangiji ya tashe ni daga wannan fiyayyar tsara cikin bani adama.
Daga wannan sai wannan, cewa kabila kaza ba mai daraja ta nan nake, daga wannan daga wannan har zuwa kuma kabilar da manzo Allah ya fita, su ne Qurayshawa Bani Hashim. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara bayani ya ce inna Allah khalaqal khalqa, Ubangiji ya halitta abin halitta, faj'alani min khairihim, sai ya sanya ni a cikin fiyayyen dukkan abin da Allah ya halitta, su ne Larabawa. Dan haka duk harshen da mutum yake a duniyar nan, Balarabe a gurinsa sunanka babbawa. Irin duk inda ka kai da fasiha kuma a wajen Balarabe gani yake kamar jaki kake, sai dai dan musulmi ne kai ya nema kallon darajar musulunci kawai, amma wata daraja taka ta fasaha ko ilimi suna ganin kai ba bakin komai kake ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin su Allah ya zaɓe shi ya fitar. Ka gani. Kuma ta kayyara qaba'ila, Ubangiji ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na mana labari yana sanarwa ya ce Ubangiji yana zabar kabila kaza kabila kaza, sannan Ubangiji ya sa shi min khairi qabilatin, daga cikin fiyayyen kabila, duk kabilar duniya babu mai daraja irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma takayyara buyuta, Allah na zabar ɗakuna ɗakuna, ɗaki iri kaza, ɗakin suwa na ɗakin suwa na annabawa, faj'alani min khairi buyutihim, ya ce sai Allah ya sanya ni a cikin fiyayyar dukkan ɗakunan annabci. Fa ana khairuhum nafsan, ya ce ni ne na fi su a wajen rayuwa mai kyau, wa khairuhum baitan, ni ne na fi su kuma kyakkyawan ɗakin annabci. Allahu akbar. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qafa min walad Ibrahim Isma'ila, Ubangiji ya zaɓa a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim, Allah ya zaɓi Annabi Isma'ila babu kamarsa, domin Isma'ila shine farkon Larabawa. Dukkan wanda ya ji harshen Larabci ya same shi ne ta wajen Annabi Isma'ila alaihi salatu wasalam, shine zabihullahi, wato wanda Allah ya ce a je a yanka shi a maimakon lahiya, shine Annabi Isma'ila alaihi salam. Shine asalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, danginsa ne, wato ya zama kakansa ne. Sannan ya ce kuma wasafa min walad Isma'ila bani Kinanata, Ubangiji sai ya zaɓa a cikin zuriyar Annabi Isma'ila aka zaɓe ‘ya'yan Bani Kinanata, su kuma sun fi kowanne daraja. Wasafa min Bani Kinanata Quraishan, daga cikin Bani Kinanata Allah ya zaɓe Quraishawa ba mai darajar su. Wasafa min Quraishin Bani Hashim, daga cikin Quraishawan Allah ya zaɓe Bani Hashim, su kuma ba kamar su. Wasafa min Bani Hashim, Allah kuma ya zaɓe Bani Hashim ɗin nan da babu kamar su, ya zaɓi manzo Allah ya zama zuriyar su ne. Domin an ce in ka dinga lissafi daga Annabi Adam har zuwa manzo Allah ba a taɓa samun ko kakansa ko wajen uwa ko wajen uba wanda ya taɓa yin zina ba. Tun da suke ka duba daga kan Annabi Adam har zuwa manzo Allah din ba a samu dan zina ba, ba a samu kuma inda manzo Allah aka je aka sa maniyinsa a cikin zina ba. Domin daga wannan, daga Adamu da aka ɗauke shi sai aka sa a tsatsan Shisu dan Adamu din, zamanin da Adamu ya bar duniya, daga Shisu aka sanya ga tsatsan dan na Shisu, haka ake biyo da shi, haka ake biyo da shi har izo kan Abdullahi din, amma ba a taɓa sawa jikin mutumin da ya zina ba kuma. Allah kiyaye mu da zina. Ke zina wani sharri ne daban. To jama'a mu riƙa ƙoƙari, Ubangiji Allah mun roƙe ka, Allah ka kiyaye mu. Waɗanda kuma suke aikatawa Allah ya nufa kuma su tuba albarka alqur'ani. Saboda haka duk abin da mutum zai yi ya kwaikwayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari kuma mu ji kaɗan daga cikin irin girmamawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, yake wa wanda yake mai daraja da wanda ake ganin ma baya da daraja, da irin baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yawan baya bayansa da kuma irin ɗauka ya bayar. Domin an ce judu wal karamu wa sakha'u wa samahatu, to ma'anarsu kuma duk ɗaya ne. To kun gani, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yanda Allah ya halicce shi mutum ne mai tsananin baiwa da gaske, duk abin da ya samu sai ya bayar, duk abin da ya samu sai ya bayar. An ce bai taɓa ajiye abin da ya wuce abincin kwana 10 a gidansa ba, duk abin da aka samu a wajen yaki in ya zo daga nan kamun kwana 10 in ka zo sai ka samu ba ko anini a gidansa. An ce wata rana ya yi rabon dukiyarsa abin da ya mallaka sai sisi ya saura a ciki. Da sisi ɗin nan ya saura, gari ya waye, a dare ya yi kamar an yi sallar isha, ya fito ya ga ko zai ga wani ya bashi sisin nan, bai gani ba sai ya koma. Da ya kwanta sai ya ɗauka ya fito, ko zai ga wani ya bashi, bai samu ba sai ya koma, har misalin wajen ƙarfe 1 bai kwanta bacci ba. Sannan da ya sake fitowa sai ga wani zai wuce, sai ce ya ka bawon Allah, da ya zo sai danka masa wannan abin, ya koma ya kwanta, sai gyangyaɗi su ma ɗaukansa. Sai na Aisha ta ce masa ya Rasulullahi, da me ya dame ka ne ka kasa zama, baka da lafiya ne? Yace Aisha, dirhami ɗayan nan in yana ajiye ban ba mu bukaci shi ba, ni ko ba zan iya bacci ba. Kun ji irin tsananin baiwar da Allah ya bashi. Bakin abin da ya samu dama ba da shi zai. Ubangiji ya ce masa dan wata rana an ce yana zaune a cikin sahabbansa, zamanin nan sai abin da yake gashi an rarraba, an rarraba kowa da nasa. To wajen nasa shi manzo Allah ya ɗauka ya ba wannan, ya ɗauka ya ba wannan, ya ɗauka ya ba wannan. Sai wani sahabi ya ce masa ya Rasulullahi, ya za ka rabar da abin sai ka zauna haka? Ka bar wannan saboda kai da iyalinka ya zame muku abin da za ku riƙa ci yau da kullum. Manzo Allah sai ransa ya ɓaci, ya haɗe fuskarsa, malam ya kauda kansa waje ɗaya. Sahabbai suka rasa kan manzo Allah sun ga ransa ya ɓaci. Daga nan sai wani sahabi ya fahimci manzo Allah cewa yana ba da abin nan ya rage na gobe ya ɓata masa rai. Sai wani sahabi ya ce unfiq ya Rasulullah la takhaf min zil arshi iqlala.
Yace ya Rasulullahi, ka dinga bayarwa, kar ka ji tsoron babu za ta same ka ga Ubangiji. Sannan manzo Allah ya murmushi ya ci gaba da ba da abin sai da ya kare gaba ɗaya. Haka yake, kuma in ya tashi baka abin ba zai baka dan kankani ba. Duk abin da zai baka dama in ya baka to ya ishe ka kenan. Allahu akbar. To jama'a mu riƙa koyi da manzo Allah a wajen baiwa. In mutum ya tambaye ka ka bashi, in mutum ya yi shiru ma ka fahimci yana buƙata ka bashi. Ka gani wato masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an shay'in faqala la. Tunda ake a duniya ba taɓa cewa manzo Allah ba ni kaza yake babu ba, bai taɓa cewa kuma a'a ba. Idan ka tambaye shi abin da ba ya da shi a hannunsa sai ce da kai to ka saurara yana zuwa, in kuma kana sauri ka je in an jima ka ba ka karɓa, idan kuma ba ka sauri to zauna muna sa zuciya abin zai zo. Kana nan zaune sai a sa masa hadiya sai ya ɗauka ce me kake so. Idan ka faɗa abin da kake so, in abin ya kai sai ya baka, in kuma abin ya fi sai ya ɗauki gwargwadon wanda ka buƙata kuma ya baka. Sai ya rabar duk mutanen samu kuma bai shiga cikin gidansa ba. Kuma tun da yake bai taɓa soma rabo yake bari in fara ɗaukar nawa ba. Dama mai rabo in ka ji ya fara ɗaukar nasa to ai azalimi ne wannan. Mai rabo baya ɗaukar nasa, don haka in za a yi rabo wanda za su yi rabo to kamata yi wani ya ɗan ɗauke masa nasa, amma shi in ya fara ɗaukar nasa to ya zama azalimi kuma. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka kawo abu dama sai ya ba wa sahabinsa wanda yake dama da shi, ya ba wancan, ya ba wancan, ya ba wancan, ya dinga kewayawa da baiwa kenan, sai duk kowa ya samu abin da ya saura kuma shine nasa. In kuma ya kare to shi kenan. Manzo Allah aka tambaye shi me yasa yake haka, ya ce a ya ce saqin nas akhiru turban, ya ce ai wanda yake ba wa mutane abu shine na ƙarshen samun abu, wato mai sha da mutane shine wanda zai zama ya sha na ƙarshe, in bai ishe su ba fa kai ka ɗauki naka ya kenan. To kaga ya zama zalunci. Manzo Allah wata ran an taɓa zuwa wata mata ta kawo ahli sufati su 313 ɗin nan sahabban nan wanda ba sa zuwa ko nan da can, sun tsare mutuncin manzon Allah, in za a yaƙi su tashi a musu tafi, in kuma wani abu ne manzo Allah yake so a yi ya zo ya gaya musu, in kuma manzo Allah ya fito ya ba su ilimi, bakin zaman su kenan, ba sa saye ba sa sayarwa, kuma ba sa da aure, ba sa neman komai sai tsare mutuncin manzo Allah sai ibada. Domin su waɗannan ɗin an ce su ne Qurayshawa suka yi makida saboda tsoron su, suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama menene yasa ne muna so mu je wajenka, inji Abu Jahl, muna so mu zo wajenka amma muna jin tsoron waɗannan waɗanda suke zaune a kusa da kai talakawan nan, in mun zo warin su zai dame mu, dan ba su da riguna da yawa, yau su sauya gobe sauya, ba su da shi, kullum riga ɗaya da ita za a amma yanzu abin da muke so da kai ka sa mana rana ɗaya yau mu zo mu tare ka ba mu ilimi, idan kuma gari ya waye su kuma su zo ka ba su ilimi. Ya Rasulullah abin da muke so kenan. Sai ga manzo Allah haka su waɗannan mutanen manya manyan Qurayshawa fa, sai manzo Allah ya ce kai, ya ce haka ba zai yi ba, domin kullum ina